Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. Gama a cikin sabon shirin fitattun ƙarshen shekara, wanda muke zaɓo fitattun marubuta guda 10 muke karanta littattafansu a cikin wannan shiri, domin ku masu sauraro, domin jin daɗin ku. Wanda kuma saboda dan ku aka yi wannan shiri, ya saka aka damƙa masa a hannunku. Ma'ana ku ne za ku yi alƙalanci. A yanzu dai alƙalai sun zaɓo waɗannan gwaraza guda 10 kuma sun damƙa su a hannunku, wanda ku za ku fitar da guda ukun da za su zama su ne na ɗaya da na biyu da na uku. Kamar yadda kuka sani a wancan karan cewa da like muka yi lissafi wajen tantance wanda ya zama na ɗaya da na biyu da na uku. To wannan karan ba da iya likes kawai za mu yi lissafi ba. Da likes da comment, sannan kuma in an gama gaba ɗaya da akwai voting. Wanda shi kuma za a yi wata ɗaya ana voting a playlist. Idan lokacin ya zo shi ma zan yi muku bayani yadda zai gudana. Sannan 'yan canje-canjen da aka samu, duk da na yi bayani a baya cewa ba iya like, wancan karan mun yi lissafi da like ne a kashi 10 farko na kowane labari. Amma yanzu za mu yi amfani ne da like a kashi 5 ɗin farko na kowane labari da kashi 5 ɗin ƙarshe na kowane labari. Ma'ana, idan kana son marubuciyar da kake so ta yi nasara, ko da kai ba mai yawan yin like ba ne, to ka tabbatar ka mata like a kashi 5 ɗin farko na labarin. Sannan in tafiya ta nisa, sanda aka je ƙarshen labarin, kashi 5 ɗin ƙarshe na labarin shi ma a yi mata like. Domin da su ne za a yi lissafi a tattara kashi 5 ɗin farko da kashi 5 ɗin ƙarshe a ga me ta samu. Dalilin da ya saka muke sa wasu kasusuwa na like da aka samu ba don komai ba ne saboda labaran ba za su taɓa zama tsayi ɗaya ba. Idan labari mai episode 20, let's assume a ce ya samu likes 30,000. To fa tabbas labari mai episode 50 zai samu likes 70,000 ne ko fiye da haka. To wannan dalili ya saka muka ce za mu ɗauki wasu ɓangarori domin mu haɗa lissafin, saboda dai kowane labari da ya aƙalla zai haura episode 10. In ko ya haura episode 10, kaga za mu iya samun biyar a farko, biyar a ƙarshe, wanda da su za mu yi lissafi. Wannan kenan. Ta ɓangaren comment, wanda shi ma mun shigo da shi cikin wannan gasar, cewa za mu lissafa da comment. Shi kuma kamar yadda na yi bayani, ana buƙatar comment ne da ya shafi labarin. Ba wai don comment bai shafi labari ba za mu lissafa da shi ba, a'a. Za mu lissafa kowane comment, amma comment ɗin da zai fi tasiri ga marubuciya shine wanda ya magana akan labarin ko kuma ya zama da cewa mai ma'ana. Comment irin wanda ake ta maimaita su ɗin nan, masha Allah, masha Allah, ko kuma jazakallahu khair, ko kuma ni na zo ta farko, duka muna buƙatar wannan, amma kuma ba lalle ne ya marubuciya amfani ba saboda wasu YouTube tana riƙe su. Duk abin da YouTube ta ga cewa kamar spam ne, misali an samu repetition ana ta maimaitawa, za ta yi zaton ko wani ne ya amfani da AI ko wani na'ura mai ƙwaƙwalwa ko wani robot yake masa wannan abubuwan. Shi yasa YouTube ba ta son repetition, a ta maimaitawa. Wanda ku kanku za ku iya ganin haka, maybe za ka iya yin comment wata rana ka zo ka duba ka ga babu shi, kuma ba kai ka goge ba, wanda wannan YouTube ce ta ɓoye shi saboda ta ɗauke shi a matsayin spam. In kana son marubuciyar ta samu, to kai rubutu mai ma'ana wanda ya sha bamban da na wani. Sannan babu adadin comment ɗin da ake buƙata, amma dai kawai ana son mai ma'ana. Ba a son comment ya zo yawa. Misali kamar labarin da ya fi ɗaukar hankali za a fi tattauna shi a sashen tsokaci, to don haka zai fi samun comment. Labarin kuma da ya samu akasin haka, ka rasa me zaka ce akai, kaga dole zaka yi shiru. To don haka ba a iya adadin comment ɗin da zaka yi ba, zaka iya yin magana, wani ya baka amsa, kai ma ka bashi amsa, ko tattauna akan wannan labari, wanda kuma duk comment ɗin da aka samu shi ma zai shiga cikin lissafi. Shi ma comment, kamar yadda muka ce like biyar a goman farko da like biyar a ƙarshe na ƙarshe, to shi ma comment ɗin kamar haka ne. Za mu yi amfani ne da comment a episode 5 ɗin farko da episode 5 ɗin ƙarshe. Wannan shi ma haka yake, kamar yadda yake akan likes haka yake akan comment. Saboda haka idan kana so ne kai dan ka taimaki marubuciyar, to ya zama na cewa ka mai da hankali wajen yin comment a farkon labarin. Daga ji labarin nan zai ƙayatar, Allah ya sa mu yi nasara. Ko kuma a ƙarshen labarin, gaskiya labarin nan ya ba da darasi kaza, makamancin wa'annan comment ɗin. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wanda wa'annan abubuwa guda uku su za mu haɗa mu tantance wacce ta yi nasara na ɗaya da na biyu da na uku, ma'ana da like da comment da kuma vote, wanda shi sai an gama labaran gaba ɗaya za a zo a yi shi. Mun yi wannan ne kuma ba don komai ba, so domin ya zama na cewa an hargitsa, ya zama babu wani opportunity da mutum yake da shi da zai ga cewa dan wannan dalilin ne ya yi nasara. Misali, dan ka kasance kai aka karanta labarinka a farko, za ka iya fin kowa samun like da comment, amma kuma ba lalle ne ka fi kowa samun vote ba ne ba labarinka ne ba. Haka dan an karanta labarinka a ƙarshe ka samu vote, ba lalle ba ne ka fi kowa samun like da comment tunda kai labarinka a ƙarshe aka karanta. Kaga kowa ya samu, an samu abubuwan da za su cakuɗa kenan, wanda kuma sai ba a san macito ba aka ce sai miya ta ƙare. Game da masu saurin yin comment shi ma, kamar yadda na faɗa a wata sanarwa da na yi.
Waɗanda suka yi nasara a wancan shekarar ba su za mu yi amfani da su a wannan shekarar ba. Saboda shi tsari na saurin yin comment, ko a lokacin da aka yi akwai wanda Allah yake bawa nasibi na saurin riga kowa yin comment, kuma akwai wanda za su biyo bayan su da yawa, wanda na tabbatar idan aka ce za a kuma a wannan shekarar su ne za su riga kowa yi. Saboda haka ba wai an haramta musu yin nasara a cikin wannan shirin ba ne, a'a, dole za su yi haƙurin kamar yadda wa'ancan marubutan da suka yi gasa a wancan watan, a wancan gasar, ba su suka kasance a cikin wannan gasar ba. To haka su ma, ko da sun yi saurin yin comment, muna da list ɗinsu, ba za mu yi lissafi da su ba. Ko da sun yi saurin yin comment, to comment ɗinsu zai zama za mu tsallake shi ne mu lissafa na bayansa. Misali a ce Sa'iha baiwar Allah, wacce ta zo na ɗaya a wancan karan, ta riga kowa yin comment. Misali sai mu ce ga Mariya Sani, ita kuma ta zo ta yi comment a ƙasanta. Alal misali, to Mariya Sani ita ce ta zo na ɗaya a wannan ranar. Sa'iha baiwar Allah ba ta cikin lissafi. To don ta sauƙaƙa mana ma wannan, to sai ta haƙura kawai ta yi comment ɗinta normal, ba sai ta zauna ta yi timing ta riga kowa yi ba. Sai ɗaya ɓangaren da muka introducing, ba mu sani ba ko shi ma zai mana rana, ma'ana social media post. Ba don komai ba, shi ma don mu faɗaɗa gasar, ya zama da cewa ta yi reaching wasu waɗanda ba za su iya yin saurin yin comment ba, kuma ba za su kasance daga cikin waɗanda suka daɗe suna comment har suka tara comment ɗin da suka fi kowa comment a tsakar gida ba. To amma kuma kowa yana da social media handle, don ko YouTube ɗin ma social media handle ne. To amma misali inda muka san cewa jama'a sun fi yawa shine TikTok da Facebook. Muka ce mutum zai iya yin posting a handle ɗinsa da ya san cewa yana da followers da yawa, yayi wata magana da ta shafi fitattun ƙarshen shekara, ya sa #fitattun ƙarshen shekara. Idan har Allah ya sa muka kammala gasar nan muka ga waɗanda suka yi posting da ya shafi wannan gasar, za mu duba mu ga wanda post ɗin ta yafi kowa samun engagement. Me engagement? Shine likes da comment da sharing makamancin wannan, let's assume. To wanda account comment post ɗinta ya fi samun engagement, like, comment da views, ya zama da cewa shine top, to shi ma za mu lissafa mutum biyar kuma mu ba su kyauta a cikin wannan tsarin kamar yadda muke yi insha Allah. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, da yadda Allah da misalin ƙarfe 5 daidai na wannan rana za mu fara wannan gasa. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu mai rabo sa'a. Na har kullum Umar Mai Sangi, limamin tsakar gida. Gida.